Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Mun kwashe sojojinmu ne da dukkan ma'aikatanmu daga faɗin ƙasar Najeriya domin masana sun tabbatar da Najeriya za ta fi kowace ƙasa kamuwa da cutar coronavirus, cewar Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka. Ku biyo mu domin jin cikakken jawabin. Najeriya za ta fi kowace ƙasa kamuwa da cutar coronavirus a faɗin duniya, a cewar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, daga Barista Nuruddin Ismail. Mun janye sojojin Amurka a Najeriya ne saboda masana a harkar kiwon lafiya ta duniya sun ce nan gaba Najeriya sai ta fi kowace ƙasa kamuwa da coronavirus. Kazalika Trump ya ci gaba da cewa dalilan da ya sa Najeriya aka ce za ta fi kowace ƙasa kamuwa da cutar coronavirus shine duba da yadda ƙasar take na rashin kyan muhalli da kuma rashin tsaftace wurare tare da kuma rashin bin dokokin da likitoci suka shimfiɗa musu. Trump bai tsaya nan ba, inda ya ci gaba da cewa duk da su ma Amurka suna da ci gaba a ƙasarsu, amma wannan cutar ta coronavirus sai da ya so ya ga bayan al'ummar Amurka, amma hakan bai yiwu ba, don haka a halin yanzu Amurka ta yi nasarar kawo ƙarshen rage masu cutar ta coronavirus. Shugaban ƙasar Amurka ɗin Trump ya saki wannan bayani ne a shafinsa da ke Twitter bayan wata umarni da ya baiwa duk wani sojan Amurka tare da jakadan Amurka ɗin da ke Najeriya da su dawo Amurka domin guje ma afkawa bala'in da Najeriya za ta shiga a nan gaba na kamuwa da coronavirus. Mai za ku iya cewa akan hakan? To jama'an Najeriya, kun ji jawabin shugaban Amurka Donald Trump akan harsashen da ya yi. Wannan dai ba wani abu bane ba, dama al'ummar Najeriya da ma Afirka sun daɗe suna ta tunanin cewa wannan cuta maƙarƙashiya ce da ake ƙoƙari, ko mu ce ajanda ce da ake so a turo ta yankin Arewa da kuma Afirka baki ɗaya, ba don komi ba domin a rage yawan al'ummar Afirka. Wanda wasu suke cewa wannan harsashe ne kawai na mutane wanda bai zama lalle ya zama gaskiya ba. To amma ko ba komai, biri ya yi kama da mutum, kuma dai duk inda ka ga kare na shinshina takalmi alama ne na yana so ya ɗauka. Tun da dai shi Trump mun san ba likita bane ba kuma wani masani bane a ɓangaren binciken harkar magunguna da lafiyar ɗan adam, dan mai zai ringa wannan harsashe har da ƙoƙarin kiran al'ummarsa da kawo jirgi domin su bar ƙasa ta Najeriya, wai dan ana harsashen za ta fi kowace ƙasa kamuwa da coronavirus a faɗin duniya? To mu dai wannan abu da muke faɗi muna mayar maka da aniyar ka gare ka, sai dai ta afka ƙasarka ta Amurka ta kuma illata ku da kai da mutanenka, ba mu Najeriya ba. Domin Najeriya mafi akasarin mu musulmai ne wanda suka tsaya tsayin daka akan addu'a da bautawa Allah bil haƙi da gaskiya. Don haka ai kun daɗe kuna yin tuggu, amma al'amarin bai taɓa tasiri ba, domin kuna naku, Allah na nashi, kuma nashi shine zahiri da gaskiya.